A lokacin ana ta ƙoƙarin a shawo kan Malam Nasiru, shi da ya yanke hukuncin wannan mataimakiyar tashi ita za ta zama gwamna bayan shi. Ikon Allah sai aka kai mai wannan ƙasar, kamar yadda shi ya ban labarin. Ta dalilin wannan abin da ya ji, sai dalili ya sa ya canza tunani, aka dawo akan aba namiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin kuma ya ce, lam yaflaha qaumun wallau amrahum imra'atun. Ba za su taɓa rabauta ba. Su wane ne? Wa'inda mace ta jagoranci al'amuransu. Allah ya saka ma wani ɗan majalisa da alkhairi, kuma ciyaman ne na local government a yau, ba zan ambaci sunan shi ba. Allah ya saka wa Malam Nasiru Ahmad ‘yan Rufa'i akan wannan labarin nake nufi da zan bayar. Wata rana na yi irin wannan wa'azin a nan, kawai sai shi wannan ɗan majalisar sai ya ɗau kaset ɗin nan na wa'azi, sai ya kai wa gwamnanmu a lokacin, Malam Nasiru Ahmad ‘yan Rufa'i. Shi kuma a lokacin ana ta ƙoƙarin a shawo kan Malam Nasiru, shi da ya yanke hukuncin wannan mataimakiyar tashi ita za ta zama gwamna bayan shi. Ikon Allah sai aka kai mai wannan ƙasar, kamar yadda shi ya ban labarin. Ta dalilin wannan abin da ya ji, sai dalili ya sa ya canza tunani, aka dawo akan aba namiji, shugabancin ba mace ba. To da Allah man su biyanu kai ba da a dawo naka layi. Sai aka ce mace ce limamiyar masallacin Juma'a bisa kaddarawa, bare ma Allah ya kiyaye. Sai yau muka zo duk muka taru a masallacin Juma'a, Allah ya taimake ka. Sai aka ce ina liman, aka ce ayya, a yau liman ba ta zo ba, tana haila. Kai, subhanallah, limamiya ba ta zo ba yau tana haila. Ai kaga al'amari ya lalace. Shi yasa musulunci bai ma tsara da a sa mace ta zama limamiya ba.